Faman raghiba min sunnati fa laysa minni. In ka ɗauki wannan maganar manzon Allah sallallahu alaihi, duk wanda ya kyamaci sunna ta bai tare da ni umuman, to kowace irin sunna da karama da babba duk ta shiga ayi. Bukhari da Muslim suka rawaito hadisin nan, hadisin Anas. Falizalika qala al-Imam Ahmad, da wannan ne al-Imam Ahmad yake cewa man taraka al-witr, man taraka al-witra fa huwa rajulu su'in. Duk wanda yake barin wutiri mummunan mutum ne, wato mutum ne wanda yake so yana da aibi, yana da illa, ba mutumin kirki ba ne. Ahmad bin Hanbal yana faɗin wannan, wanda ya ga bai yin wutiri sai ce wane kaman ka ce wani ɗan shedan ne haka dai, saboda ya bar wannan sunna. Don haka yana da kyau sunnoni mu raya su, kar mu ce sai wajibai kawai. Walidhalika qala al-imam Ahmad, na'am, rajulu su la yanbaghi an yuqbal lahu shahada. Al-imam Ahmad bai tsaya nan ba ma, ya ce bai kamata a karɓi shaidar shi. Me dalili? Bai yin wutiri, kada ma a karɓi shaidar shi. Cikin Raudatul Murabbi aka kawo. Fa kullu ma thabata min sunnatir rasul sallama nas'a sa'ayan shadidan litatbiqihi. Duk abin da ya tabbata a sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama, za mu yi aiki mai yawa domin me mu ɗabbaƙa shi, mu aikata wannan abin. Wa ta'limihi linnas, mu ilmantar da shi ga mutane. La'alla Allah subhanahu wa ta'ala an yahabana ajra man ahya as-sunan, domin muna sa ran Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan wanda ya raya sunna. Shi yasa duk ƙanƙantar sunna za mu yi aiki da ita. Al'asalu sadis, shida na asali na shida yanzu za mu shiga bayan mun ji raya sunna. Dukkan salafi dole ya zama yana sha'awar raya sunna ko ya take. Al-irtibatul wathiq bi ulama'i sunna, wato da'awar salafiyya muna da wani irin ɗaura jikinmu da muka yi mai ƙarfi da malaman sunna. Komai namu alaƙanmu da malaman sunna na da ƙarfi sosai. Ba ma yin abu gaba gaɗi mu tsinke malamai, mu ma mun yi namu ijtihadin mun faɗi kaza. In an ce wani malamai na sunna sun ce kaza, mu ce ra'ayinsu kenan. Hum rijal wa nahnu rijal, ba ma haka. Muna girmama malaman sunna saboda su ne dattawan fannin, su ne jagorori, bal an mana umarni ma da koyi da su, za mu samu lada da koyi da su. Sai in sun saba, wanda kuma akwai isma, gaba ɗayansu su taru a saba ma sunna ba zai yiwu ba, amma ƙwara ɗayansu zai iya zamewa ya yi kuskure a mas'ala. Amma dukkansu a ce da malam wane, Bin Baz, Albani, Bin Uthaymin, Fauzan, duka su Abdul Muhsin Abbad, Sheikh Rabi, duka an haɗu wai akan mas'ala ta kuskure, ba zai yiwu ba. Amma ƙwara ɗaya to shi zai iya yin wani kuskure, sai kuma sauran su yi mai tambihi sai ya gyara ya dawo. Ya sha faruwa matsaloli da yawa. Ya kamata ma cikin ɗaliban ilimi wani ya yi himma ya yi rubutu akan haka, matsalolin da malamai ɗaiɗai suka sha bamban kuma aka yi musu tambihi suka dawo. Zai yiwu a samu wani ɗalibi da za a samu da zai yi kyau, zai taimake shi, zai taimaki kanshi, ya kuma taimaki al'umma gaba ɗaya.
Nawawi.
Don suna da yawa irin waɗannan matsalolin.
Zakariya, mun baka aiki.
Gaskiya da zai yi kyau. Akwai su da dama inda za mu tsaya kawo misalansu, amma la'akari da lokaci bar mu abin nan. La yakfa ala ahadin fadl ulama wal makanatu allati yatabawwa'unaha fi shari'ati al-islamiyya. La yakfa ala ahadin fadl al-ulama wal makanatu allati yatabawwa'unaha fi shari'ati al-islamiyya. Baya buya ga kowa cikin mu Falalan malamai da kuma irin matsayin da shari'ar Musulunci ta ajiye su a kan shi. Walakin ba'dun nas yakhlutu bayna al-hath ala irtibat bil ulama wa bayna at-ta'assub lahum wa taqlidihim. Sai dai wasu mutane kawai suna cakudawa su kasa fahimta tsakanin kwadaitar da mu da aka yi a kanmu ɗaura jikinmu da malaman sunna da kuma meye babbancin shi da babbancin ta'assubanci, wato taƙalidanci, kawai ka miƙa kanka ga malami kawai kaman kai bawa ne. Akwai babbanci. Na gaya mana jama'o'i uku ne ai. Wasu sun wulaƙanta malaman, ba su ganin su da kima sosai kamar hizbiyoyi. Wasu kuma suna ganin malaman nan su ne komai, komai suka faɗi ko ya saba ma aya da hadisi baro-baro sun gani, ba zai yi su saba ma malamin ba. Yawanci sufiya suke wannan. Mu kuma muna tsakiya ne, mu ne na uku tsakanin nan da nan. Mu mun bi malaman amma da basira. Idan da zai zame ya shiga wani wuri, za a ce fala nan wurin malam ka ɗan kula da kyau, ila baka gani ba ne, don nan wurin akwai haɗari, ga hanyar nan ka batta. In ya dawo fa nema, in bai dawo ba, ba yadda za a yi ce yana ta shiga cikin ƙaya, mu ma mu bi shi, sai mu ci gaba da bin hanya. To haka nan babbancin jama'o'i uku. Ya ce dai ala ayyi halin wa hadha khata'un kabir, wannan khata'un kabir, kuskure ne babba a kasa rabewa tsakanin bin malami akan basira da kuma bin shi ba basira. Falirtibatu bil ulama, bin malamai, yani akhdhul ilmi anhum, yana nufin a riƙa karɓan ilimi a wurinsu. Wannan bin malamai na basira za a gaya mana, ka karɓi ilimi wurinsu, wal istifadatu minhum, da kuma fa'idantuwa daga wurinsu, bitaujihi wal irshad, na yadda za su riƙa ba mu taujihi da irshadi, wa nahwi zalika, da kwatankwacin waɗannan. Kama annahu ya'ani aidan taqliduhum mimman yasughu lahu taqlid min al'amma, kaman yadda mutum in yanzu ya musulunta misali, bai san kowace doka a addini ba, ai shi ba shi da zaɓi sai dai ya kama wani malami ya riƙa koyi. To irin waɗannan su haƙƙinsu ne su yi taƙalidanci ga malami. Ga wanda bai san matsala ba sai ya bi malami a nan. To shine malam ya ce da wannan da wannan na sama da wannan na ƙasa, su biyun nan su ne dalilin da zai sa ya zamo mu muna tare da malamai, ɗayan waɗannan biyu. Wa man laisa mu'ahhalan litamyiz al-qarar fil qadaya al-ilmiyya, haka nan ga wanda ya zamo baya iya, bai da ikon iya rabe hukunci na hukunce-hukuncen ilimi, shi ma zai kama malami ya bi. Wannan ba laifi ba ne. Wannan a taƙaice shine bin malami da basira wanda mu muke yi. Wa hadha al-irtibatu bi ulama'i salaf sabaqa an qarrarnahu wa awdahnahu wa bayyana fawaidahu. Wannan duka bin malamai ɗin nan, su malaman salaf magabata, bayani ya gabata a baya na yanayin yadda hanyar nan take, mun yi bayani yadda fa'idojin abin ma yake. Wa bayyana al'adrar allati yatarattabu indama yatakhalla nasu anhu, kuma mun ji cutar wanda yake iya biyo mutane idan suka ƙi yin aiki ko koyi da malamai. Ya ƙoli Shaikh Abdurrahman Sa'di rahimahullah fi ma'arad bayani na'amillahi ala hazihi bilad. Malam Abdurrahman Sa'di mai tafsiri yana bayani akan littafin shi, yana bayani akan wato ma'arad bayani ni'amillah, yana bijiro da ni'imomin Allah da ya yi ma wannan gari na Saudiya, domin ƙasar Saudiya nan malaman sunna suka fi yawa, alhamdulillah. Fanaqqa lakum dinakum min albid'i wal ishrak, ya ce Allah ya tsarkake muku addininku daga bid'o'i da shirkoki, wa sallamakum min wasa'il shirki, sannan ya kuɓutar da ku daga hanyoyin shirka, wa turuqil ghayy wal halak, da hanyoyin zalunci da halaka, bi wasa'il wa asbab yassaraha subhanahu wa ta'ala, da wasa'il, hanyoyi da sabubba da Allah ya sauwaƙe muku a wannan gari. Yana faɗin ni'imomin da Allah ya ma ƙasar. Haithu aqama lakum kulla imamin qad istaqama ala as-siratal mustaqim, Ta yadda ya sanya muku kowane irin liman ko jagoran addini ya daidaita akan hanya miƙaƙƙiya. Fakana imamukum al-imamu Ahmad bin Hanbal akbaru imami, wato babban malami ko jagoran ku shine al-imamu Ahmad. Naqala sunna wal kitab, ya naƙalto mana sunna da littafin Allah. Wa bihi wa bi ashabihi wa bi atba'ihi wa nazara'ihi yu'rafu as-sunni min al-bid'i. Da al-imam Ahmad da ɗaliban al-imam Ahmad da waɗanda suke abokan shi irin su Yahya bin Ma'in, ire-iren waɗannan da su fa ake auna sanin ɗan bid'a da ahlus sunna. Ai ba ƙaramin falala ce Allah ya sa wai mutum ya kai da shi ake gane ma sunna da bid'a, saboda hacce mai ake imam ahlus sunnati wal jama'a. Tarihin shi ya gabata, mun ji kaɗan daga cikin wahalhalun da aka bashi. Kalifofi ne na lokacin 'ya'yan Haruna Rashid cikin daula ta abin nan Abbasiya. Bayan Umawiya ta wuce, to cikin daular Abbasiya, sarakunan Abbasiya, bayan wucewan Haruna Rashid, sauran 'ya'yan shi da suka zo, su Mu'tasim, su Az-Zahiru Billah da sauransu, to nan ne aka samu suka riƙa wahalar da shi, har daga baya aka samu wani kuma daga cikinsu Allah ya taimake shi ya fahimci sunna, ya zo ya taimake shi, Mutawakkil Billah kenan, ya zo shi kuma ya taimaki Ahmad bin Hanbal ya ɗaga darajar shi. Ya wahala ƙwarai, da su ake gane sunna da wanda kuma ba ahalin sunna ba. To shine na ake faɗin ni'imomi da Allah ya yi ma wannan ƙasa har aka ba mu irin waɗannan malamai waɗanda duk suke bin tafarki irin na wannan malami. A min sa'ir tawa'ifi wal ahzab, haka nan ake gane daga sauran ƙungiyoyi da ahzabai haka. Hatta aqama ash-shaykhul islam, aqama Allahu shaykhul islam wal muslimina Ahmad bin Taymiyyah, har Allah madaukakin sarki kuma daga bayan Ahmad da wasu shekaru kamar 200 haka aka kawo mana Shaykhul Islam bin Taymiyyah, shi ma ya zo ya yi gyara ya jaddada wannan addini. Fajahadal kuffar wal munafiqina wa sa'iral mulhidin, ya yaƙi kafirai da munafikai da sauran mulhidai. Wa azhara min sarihi sunna, ya bayyana sunna sosai. Wa alamiha wa ulumiha, ya bayyana manya-manyan wato ulumai na sunna, ilimi na sunna da kuma manya-manyan malamai na sunna duk ya fito da su. Ma ajazat anhu madarikul awwalina wal akhirin, wanda wasu kafin shi ko bayan shi suka kasa. Wasalaka tariqatahu talamizatuhu wa atba'uhu min al ulama al muhaqqiqina, ɗaliban shi da mabiyan shi bayan Ibn Taymiyya su ma suka bi hanyar shi, irin su Ibn al-Qayyim kenan. Hatta ja'atun nauba bi Shaykh al-Jazira, zamani ya tafi kamar shekara 500 sai nauba ya zo, wato aka samu wasu da suka maye gurbin shi da Shaykhul Jazira wa imamiha Shaykhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab. Sai aka samu kuma a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, shi ma ya zo ya ƙara jaddada addini. Nan kamar yana gaya mana mujaddadai ne da suka zo suka riƙa jaddada addini, suna fito da sunna sosai. Faqama biha al'amr wa atamma al-qiyam, fa aqama bi hadha al-amr, sai ya tsayaye wannan aiki da kyau. Wa atamma al-qiyam, atamma al-qiyam, wato tsayuwa mai kyau domin cika wannan aiki. Falam yazal fi jihadin mal a'da, bai gushe cikin jihadi da makiya sunna ba, hatta nasharar tauhid al-khalis, har ya yada tauhidi tsantsa a cikin duniya. Wa sunna al-mahdha, da sunna ita ma tabbatacciya, bainal ibadi, a tsakanin bayi. Faqama ash-shirk, ya rusa shirka, wa wasa'ilihi, wa qama ash-shirka wa wasa'ilahu, ya rusa shirka da wasilan shirka, wato abubuwan da suke sadar da mutum zuwa ga shirka. Wal bid'a wal fasad. Na lura lokacin ya shine wai nake ta sauri. Khairan insha Allah. Ya rusa sunna, ya rusa bid'a da shirka, ya kuma rusa wasa'il, hanyoyin da suke kai mutum nan, da kuma bid'o'i da fasad da banna, duka ya rusa su. Wa khalasatul jazira walillahi alhamd.
Jazira, wato ƙasashen Laraba, suka zamo.